Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Sawun Giwa, kashi na 71, na marubuciya Aisha ta Abdullahi. ‘Yan uwa ba idan ba ku manta ba, mun tsaya ne inda muke gaya muku. A ruɗe Sa Abdallah ya kalli Baba, zuciyarsa na wani irin bugawa da masifaffen ƙarfi, kana ya ce, "Baba, ban fahimci me kake nufi ba." Hawaye Baba ya share tare da cewa, "Tabbas abin da ka ji haka nake nufi." Da wani irin mamaki da ɗaurewar kai Sa Abdallah ya motsa labbansa da ke motsi ya ce, "Ba kai ka haifi Nina ba, to su waye asalin mahaifanta, sannan ya aka yi ka same ta?" ‘Yan nan ne muka tsaya yanzu, kuma insha Allah za mu ci gaba. Hannu ya buɗe stilawa yana kwaranya daga idanuwansa, kana ya ce, "Ban sani ba, ban san su ba. Akwai wata rana da wasu Fulani suka kira ni da in je in sayi saniyarsu za ta mutu. Bayan na je mun gama ciniki sai na rasa mota. Sai suka ce to in zo za su yi min gadi na nemi mai mota." Ya runtse idanunsa yayin da hawaye ke ci gaba da ambaliya a kuncinsa. Kana cikin rauni ya ci gaba da faɗin, "A wannan lokacin ina cikin tafiya sai kaina ya kulle, na rasa hanyar da zan bi, ba zato ba tsammani. Na ganni a wani hanya na daban wanda ya fi wancan duhuwa. Ina ƙoƙarin barin wajen na ji kamar nishi, ko da na ɗaga idanuna na hango wata mace cikin mawuyacin hali, gefenta jaririya ce da ke ta tsala ihu. Wannan baiwar Allah tana kuka ta bani jaririyar hannunta tare da faɗin na taimaki rayuwarta, na riƙe mata yarinyar nan. Kana ta ciro wani zobe ta bani, sannan ta ce a duk sanda yarinyar ta girma ba ta zo ba." Cikin tsananin tashin hankali Sa Abdullah ya fesar da numfashi, lokaci ɗaya wani irin tausayi ya sake zuwa zuciyarsa. Zufan da ya karyo masa ya sanya hanki ya goge tare da faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu babu wata shaida da zai sa ka iya gane iyayen Nina, ko kuma wata hanya da zai sa su ne za su neme ka?" Hawaye na kwaranyowa a idanunsa. Ya girgiza kai tare da faɗin, "Ban sani ba, ba ni da wata hanya wanda za ta tabbatar da hakan sai dai ikon Ubangiji." Kai Sa Abdullahi sunkuyar na tsawon wasu mintuna kafin ya ɗago tare da faɗin, "Duk duniyar nan ba ta da wasu mahaifa sama da kai Baba, ko da Allah ya bayyanar da ainihin iyayenta, to fa kai ne mahaifinta." Cikin kuka tamkar ƙaramin yaro, Baba ya ce, "Kai cuna, kai cuna, na ci amanar kyautar Allah, na kasa riƙe amanar da aka bani." Maryam da zuwanta kenan ta tsaya tana sauraron su, ta fashe da matsanancin kuka mai cike da farin ciki da kuma tashin hankali sanin wace ce asalin ‘yar uwarta, yayin da wani ɓangare ya cika da tarin farin cikin ‘yar uwarta na raye. Kallon ta Babe da idanunsa da ke zubar da hawaye, kana ya miƙa mata hannu tare da cewa, "Ta wannan Maryama, ki yafe ni, na cutar da rayuwar ‘yar uwarki." Kai ta girgiza tare da faɗin, "Baba, baka cutar da mu ba, asali ma ka ba mu duk wata kulawa da tarbiyyar da ya dace. Kawai da ya ƙaddara ta ce da ta riga ta zo, ƙaddara ce da ta riga fata." Kai Sa Abdullahi ya jinjina, kana ya miƙe tare da kallon Baba da Maryam, cikin taushin lafazi ya ce, "To Baba, ni zan koma, idan akwai wani shiri da za ki yi sai ku yi, domin gobe da sassafe za mu tafi." A raunana Maryam ta kalle shi tare da faɗin, "Mun gode da alkhairinka a gare mu, Ubangiji ya saka da alkhairi." Ya ce, "Babu komai," ya faɗa a taƙaice. Yana ƙoƙarin sanya takalma. Kallon Baba da ya zabga tagumi da Maryam ta.
Kallon Baba da ya zabga tagumi Maryam ta yi, kana ta ce, "Amma Baba, mai zai hana a yi tafiyar nan da Indo, domin akwai shakuwa mai ƙarfi a tsakaninta da Nina, ina ganin hakan zai sake taimakawa." Kai Sir Abdallah ya jinjina cike da gamsuwa da kalamanta, ya san irin alaƙar da ke tsakaninsu, tabbas hakan zai taimaka. Cikin sauƙi ajiyar zuciya ya ce, "Mu je gida to, mu je gidan to." Kai suka gyaɗa kana suka fice. Daidai lokacin da wata mota ta yi fakin a ƙofar gidan, tsayawa suka yi tare da zuba wa motar idanu. Cikin sauri inda ta ɓalle murfin motar tare da fitowa da gudu, idanunta cike da ruwan hawaye, kasancewar Imran ya sanar da ita komai a hanya. Tana isa ta riƙe hannun Baba, muryar ta cike da rauni ta ce, "Baba, Nina ɗina tana raye, bata mutu ba. Ya Imran ya ganta da idanuwansa, amma ta nuna bata san shi ba. Baba, ka zo mu je ta ganka, na tabbatar ko da za ta manta kowa a duniya, ba za ta iya mantawa da fuskar ka ba. Baba, Nina ɗinmu tana raye." Kanta ya dafa kana ya ce, "Yanzu haka gidanku za mu je, domin yanzu mai girma Bindi ke sanar da ni cewa shi ma ya ganta da kuma duk irin yadda ta nuna bata san shi ba." Sai a lokacin ta juya da kallon ta ga Sir Abdallah da ke harɗe da hannunsa a ƙirji. Sam tashin hankalin da take ciki bai sa sun gan shi ba, wani iri ta kalle shi idanunta na zubar da hawaye ta ce, "Don Allah sa ka kai ni wajenta, ka dawo da ni na gare mu, ka taimaki rayuwarta a karo na biyu kamar yadda ka taimake ta a karo na farko." Kai ya jinjina tare da faɗin, "Insha Allah za ta dawo gare ku nan ba da daɗewa ba." Sir Abdallah kuwa kallon Imran yake tamkar ya san shi, ganin ba zai iya tunawa ba ya ba shi hannu suka yi musabaha, kana suka sake tattaunawa akan maganar. Tare da tsaida magana gobe da asuba za su tafi, sai su tafi, sai da suka idar da sallar magariba kafin suka watse. Indo kan gin tafiya dai tare da Maryam suka kwana. Kamar koyaushe cikin natsuwa ya yi fakin motarsa a harabar gidan lokacin ana kiran sallar isha'i. Cikin sassarfa Baba Abu ya miƙe tare da nufar kansa, rusunawa ya tare da faɗin, "Maraba Bindi, barka da dawowa, fatan ka dawo lafiya." Kai ya gyaɗa masa cike da ƙaunar dattijon da kuma yadda ya damu da al'amuransa, ya gyaɗa kai kana ya ce, "Lafiya lau, alhamdulillah Baba Abu, ya ɗawainiya?" Sake sunkuyar da kansa ƙasa yayi tare da faɗin, "Alhamdulillah, ga saƙo an ce in baka." Ya faɗa tare da miƙa masa wata farar takarda da kuma wani ƙaramin gora mai ɗauke da kurtu mai masifar kyau. Da mamaki a saman fuskar sai karɓa kana ya ce, "In ji waye?" Ya ce, "In ji abokinka, ya ce ya yi ta kiran lambarka baya shiga, shi ya sa ya kawo na ajiye maka." Kai ya gyaɗa tare da nufar masallaci ya gabatar da sallar isha'i kafin ya fito. Kai tsaye sashen Ammi ya nufa, ko da ya shiga tana sallah, zama ya gefenta har ta idar. A nutse ta kalle shi tare da faɗin, "Sannu da zuwa auta." Fuskarsa ɗauke da murmushi ya furta, "Yauwa Ammi, fatan na same ku lafiya, ya ruwa?" Kai ta gyaɗa tare da faɗin, "Lafiya lau alhamdulillah, ya jikin naka, fatan an yi nasara." Murmushi ya yi tare da sunkuyar da kansa sai kuma ya ɗago tare da faɗin, "Insha Allahu." Fuskar ta ɗauke da murmushi ta ce, "Ubangiji ya ba da zuri'a ɗayyiba, amin," ya amsa kafin wajen ya ɗauki shiru na tsawon wasu mintuna. Cike da kulawa Ammi ta kalle shi, ganin yadda ya sa ta tabbatar da akwai magana a tare da shi. Kafadarsa ta dafa tare da faɗin, "Autana, akwai wani abu ne?" A hankali ya ɗago idanunsa cike da ruwan hawaye da lokaci ɗaya rauni ya baibaye.
Bai san ta wace fuska amma za ta fuskanci abin da zai faɗa mata ba, yana son sanar mata, yana kuma tsoron kada ta hana shi, sannan ba zai iya aiwatar da ƙudurinsa ba tare da ya sanar mata ba. Abdallah, ka faɗa min damuwarka, ko kana tunanin ba zan iya fuskantar matsalarka ba ne? Muryar ta ya katse mishi tunani, kai ya girgiza tare da fesar da numfashi, kana ya ce, "Don Allah Ammi, ki yi haƙuri ki yi wa magana ta kyakkyawar fahimta domin tana da muhimmanci. Please Ammi, kada ki ce a'a." Ya ƙara shi hawaye na kwaranya daga idanun shi, kana ya zame tare da ɗaura kansa akan cinyarta. Lokaci ɗaya jikinta ya yi sanyi ganin hawayensa, ta tabbatar ko da wace irin magana ce tana da muhimmanci. Tana shafa sumar kansa ta ce, "Ka faɗi ko menene, na yi maka alkawari muddin ina da dama da kuma hali zan kasance a bayanka." Kai ya gyaɗa tare da miƙewa ya riƙe tafin hannunta cikin limshe idanu ya ce, "Ami, gobe zan koma Maiduguri akan maganar Nina, wato wacce duniya ta fi sani da Black Diamond." Kallonsa Ami ke yi ba tare da ta ce uffam ba, shi kuwa cikin mutuwar jiki da tarin tsoro ya shiga ba ta labarin wace ce Nina, hatta maganar da suka yi da baba sai da ya sanar mata. Ga mamakinsa sai ya ga ruwan hawaye a fuskarta. Numfashi ta fesar cike da tarin tausayin halin da yarinyar ta tsinci kanta ta furta, "Na yi maka izini, ina kuma yi maka fatan alkhairi, Allah ya ba ku nasara." Cike da farin ciki ya mata godiya, san bai yi zaton za ta amshi lamarin da sauƙi haka ba. Ya yi zaton za ta kyare shi. A hankali ya miƙe ya nufi sashensa, lokacin 11 ta gota. A kan kushin ya hango Mira ta takure, bacci ya ɗauke ta. A hankali ya ƙarasa gabanta ya tsuguna tare da tsirawa fuskar ta idanu. A hankali tausayinta ya dinga ratsa zuciyar shi ganin yadda hawaye suka bushe, ya tabbatar kuka ta yi. A natse ya sanya hannun shi ya ɗago ta tare da nufar bedroom ɗinsa da ita. Kwantar da ita ya a kan gado, kana ya shiga bedroom. Wanka ya yi tare da ɗaura alwala ya fito. Zama ya shafa jikinsa da man shafawa, kana ya feshe jikinsa da turarurrukan shi masu daɗin kamshi. Wutar ɗakin ya canja zuwa dim light, a hankali ya hau saman gadon tare da yi mata rumfa da faffaɗan ƙirjin shi. Kana a hankali ya shiga bubbuga kumatunta cikin wata kasalalliyar murya yake kiran sunanta tare da faɗin, "Baby Mira, Baby Mira, ki tashi." Da wani irin sauri Mira ta buɗe idanunta domin yadda sunan ke ratsa sassan jikinta, ga wani fitinannen ƙamshi da ke ratsa ta. Ganin dab da shiyar numfashi na gaurayewa ya sa ta rungume shi tare da faɗin, "My prince, ka dawo?" Sai kuma ta fashe da kuka sosai. Yatsansa ya ɗaura a saman leɓɓanta kana ya ce, "Kar ki ce komai, ina fatan kin shirya abin daɗin da kika yi min alƙawari." Kai ta gyaɗa cike da tsananin farin ciki ta ce, "Na shirya." Mun kallo ya mata, ba laifi tana da nata kyawun da dirin. Ya ce, "Kin shirya? Kada fa daga baya ki zo ki mun kuka." Da sauri ta girgiza kanta duk yadda zuciyarta ke bugawa ta ce, "Ba zan yi ba." Sa Abdallah kuwa murmushi ya yi cike da tausayinta ya shiga gabatar da duk wani abu da ya kamata. In taƙaice muku zance da ya a wannan dare sai da ya mai da ita cikakkiyar matar aure, suka samu nishaɗin su yadda ya kamata. Bayan komai ya lafa, da kanshi ya gyara ta tare da canja bedsheet, kana ya rungume ta a jikin shi yana faɗa mata kalamai masu sanyi, da haka bacci ya ɗauke su. A can ɓangaren Black Diamond kuwa, kwance take a kan makeken gadon yayin da take ta juyi da mutsu-mutsu tana shure-shuren kafafunta, hawaye ke kwaranya daga idanunta. A can cikin baccinta ta hango ta tsaye yayin da Sa Abdallah ya nufi kanta, hannunta riƙe da wata sharbebiya adda mai baki biyu.
Yana ƙyalli ya nufo kanta, durƙusawa ta yi tana kuka tamkar ranta zai fita. Cikin tashin hankali ta ce, "Kada ka kashe ni don Allah." Cikin zafin rai ya ɗaga wuƙar tare da saita wuyanta. Cikin tsananin razana da tashin hankali ta ƙwalla wani azababben ihu tare da miƙewa zaune. A lokaci ɗaya zufa ya wanke mata jikinta. A razane boss da ke aiki a laptop ya ajiye tare da nufar bedroom. Ganinta a zaune tana haɗa zufa ya sa ya tsaya kanta tare da dafa kafaɗarta. Muryarsa cike da damuwa ya ce, "Me yake damun ki, matata?" Faɗawa jikinsa ta yi tare da fashewa da kuka. Kana ta ce, "Da Allah mu bar wannan gidan da garin nan. Allah, mutuwa zan yi idan ba mu tafi ba." Bayan ta ya shiga bubbugawa yana shafa sumar kanta da ya baje har ya rufe mata idanu. Sai da ya tabbatar ta samu nutsuwa kafin ya janye ta daga jikinsa, kana ya furta, "Me ke damunki?" Cikin tsananin tsoro ta shiga faɗa masa mafarkin da ta yi, kana ta ɗaura da cewa, "Please mu bar garin nan yanzu." Kanta ya shafa tare da faɗin, "Ki haƙuri, gari ya waye sai mu tafi, ƙasar ma za mu bari baki ɗaya." Da ƙyar ya iya shawo kanta ta haƙura bayan ya mata alƙawari za su bar garin. To nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah. Bisalam.